Ga watan Safar shekara ta 1444, wanda daidai da 23 ga watan tara shekara ta 2022. Hutubar mu za ta mana magana ne akan laduba da ake yi ranar Juma'a da kuma a cikin masallacin Juma'a ɗin, sa'an nan da hukunce-hukuncen. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya fifita annabinsa a kan sauran halittu, kuma a cikin halittunsa yake fifita wanda ya so a lokacin da ya so, kuma ya sanya Juma'a ya fifita ta a cikin sauran ranaku guda bakwai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisinsa, yake cewa lallai mafi alkhairin wata rana da wato wata yini da rana ta fito a kanta, to shi ne ranar Juma'a. A ranar aka halicci Annabi Adam, a ranar kuma aka shigar da shi aljanna, a ranar kuma aka fitar da shi. Ina mai shaidawa babu abin bauta da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina shaidawa bawan sa ne, manzon sa ne, badaɗayinsa ne, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku musulmai, hakika musulunci ya bayar da wato muhimmanci da kulawa sosai ga al'amarin ranar Juma'a. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, idan an yi kira sallah zuwa ranar, idan an yi kiraye ku zuwa ga sallah ranar Juma'a, to ku yi gaggawa zuwa ga wannan ambatan Allah ɗin na ibadar Juma'a. Ku bar kasuwanci, domin lallai in kuka yi haka, to lallai za ku kasance wato masu ɗiban alkhairi, wannan shi ne zama alkhairi gare ku inda kun kasance masu sani. Kuma sannan a ɓangare guda, Allah subhanahu wa ta'ala ya soki, ya zargi waɗanda suke shagaltuwa ga barin zuwa Juma'a, su zaɓi harkokinsu na duniya, kasuwanci ko wani abu na aiki, akan gaggawa da zuwa sallar Juma'a. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan suka ga wata kasuwanci ko kuma wargi, to sai su watse zuwa ga wannan wato kasuwanci ko wargi, su bar ka sai ya kai manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alhali wato wannan aiki da suka yi ba daidai suka yi ba. Wannan kuma ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Allah ya saukar da wannan aya domin ya wato ja kunnen 'yan baya, saboda a lokacin ana tsananin buƙatuwar abinci da abubuwa na buƙatuwa, kuma ga shi lokacin Juma'a ya yi ana masallaci, sai ya kasance wato fatake da suka je samo abinci daga sauran garuruwa sun dawo. To wannan shauƙin da wato matsuwa a je a kama abincin, mutane da yawa suka watse, suka bar mutane waɗanda ba su wuce 12 ba a ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci. Sai Allah ya karɓi haka, ya zargi wanda suka aikata wannan, da fatan mu ɗan baya za mu zama masu azantuwa da wannan al'amari. Shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ka ce da su abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala na lada da alkhairi da yake lahira, to shi ya fi alkhairi gare su fiye da wannan wani ɗin ko kuma kasuwanci da suka tafi zuwa gare shi, domin lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne mafi alkhairin masu azurtawa. Ya ku mutane, wannan rana ta Juma'a ɗaya ce daga cikin ranakun bukukuwan musulmai wanda musulunci ta masu kan cewa ta yarda a yi murna, a zaman rana ne na wato shagali da murna da bautan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin, kamar ranar Idi kan, wanda ita ma ɗaya ce daga cikin ranar Idi ta musulmai wanda muke murna da bautan Allah a cikinsa. Kuma lallai tana da falala masu yawa ita wannan ranar Juma'a. Yana daga cikin falalar ranar Juma'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai a cikin ranar Juma'a ɗin nan akwai wata wato lokaci wanda babu wani mutum bawa musulmi da zai dace da Juma'a din. A wani wato ruwayan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum kuma mutum musulmi da zai dace da mutuwa a ranar Juma'a din ko daren Juma'a din face an sa katangan ƙarfe an tsare shi daga azaban ko kuma fitinar kabari. Da aka kaga duk wannan Juma'a take da wannan falala da wato girma ne. Kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi da Imam Ahmad suka rawaito wannan hadisi game da haka. Sannan akwai wasu abubuwa da ya kamata mutum musulmi ya zama to ya kiyaye, ya aikata su a ranar Juma'a. Wasu a babin wato wajibi ake son mutum ya aikata, wasu kuma a babin wato mustahabbanci. Na farko, yana da cikin abin da ake son mutum musulmi ya zama to ya himmatu da shi ranar Juma'a, yawaita karatun Alƙur'ani mai girma, musamman ma suratul Kahfi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haske ne tsakanin Juma'a zuwa wani Juma'a. Da yawaita yin zikiri, hailala ne, tasbihi ne, tahmidi ne, duk mutum ya yawaita a ranar Juma'a. Sa'an nan da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana son ka yawaita a ranar Juma'a. Sannan yana daga cikin abin da ake son mutum ya aikata ranar Juma'a, yin wanka domin Juma'a ɗin, wanka na ibada ba bayan wanka na wato fitar da wato datti. Sannan ana son mutum ya aswaki in zai zo Juma'a. Ana son mutum in son samu ne ya sa turare in yana da shi, ya sa sabon tufafi ko kuma mafi kyawun tufafi daga cikin tufafinsa, ya tsaftace shi, ya zo masallaci da shi. Sannan yana daga cikin abin da ake so mutum musulmi in son samu ya aikata, ya zama to ya yi aski, ya yanke akaifansa a wannan rana. Sannan kuma ana so har ila yau mutum in son samu ne, sunna ne limamu da zai yi jagorar sallar subahi in son samu ya karanta wato suratul Sajada a subahi ranar Juma'a da suratul Nisa. Sannan yana daga cikin abin da yake ladabi ne na ranar Juma'a, wato yin sammako zuwa fitar masallacin Juma'a ɗin. Mutum ya yi sammako zuwa da wuri saboda abin da ke ciki na babban lada da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanadar ma ga wanda ya zo Juma'a ɗin da wuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan mutumin da ya yi wanka ranar Juma'a, wanka irin na janaba, wato ma'ana wanka na ibada kamar yadda ake yin wankan janaba, dama mun sani malamai sun sha faɗi mana cewa niyya ne bambancin su ko. To duk mutumin da ya wankan Juma'a da niyya wannan wanka na Juma'a ne, ya zo masallaci a sa'a na farko, to wannan mutumin za a ba shi lada kamar ya yi sadaka da bijimin raƙumi biyu. Sa'annan mutumin da ya zo a lokaci na biyu, to shi kuma za a ba shi lada kwatankwacin mutumin da ya yanka bijimin sa. Wanda kuma ya zo a sa'a ta uku, za a ba shi lada kwatankwacin mutumin da wato ya yanka wato ƙaton rago mai ƙaho. Sannan wanda ya zo a sa'a ta huɗu za a ba shi wato lada kamar ya yi sadaka ne da ƙwallon kaza, wato kaza sosai mai girma. Sannan wanda ya zo a sa'a na biyar za a ba shi lada kamar ya yi sadaka da ƙwan kaza. Wannan su ne gida biyar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mala'iku su kasa lokutan sallar Juma'a da duk wanda ya zo ga irin ladan da za a ba shi. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya fito daga ya hau kan mumbari, to shikenan wa'annan mala'iku da aka su rubuta rubutawa a wannan rijista da ladaddaki, su ma duk za su bar ƙofofin da suka tsaya suna rijistar mutane, za su shigo masallaci su zauna domin su saurari huɗuba. A wani ruwayan wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai dukkan ai za su idan liman wato ya shigo, to dukkan mala'iku za su nannaɗe wannan rijistar, za a rufe ta kenan. An rufe na ranar, za a rufe ta a nannaɗe, su ma su shigo cikin masallaci su saurari huɗuba. In ka zo a wannan lokaci, to kai dai ka zo masallacin Juma'a amma ba ka shiga wannan rajistar mala'ikun ba. Da haka kaga ashe muhimmanci zuwa masallaci da wuri yana da gayan muhimmanci. Sannan lallai wato malamai sun yi magana game da wani lokaci ne farkon lokacin da yake fara Dai malamai wato bisa hujjoji wanda suka ce lokacin sallar wala lokacin shi ya fi wato ƙarfi, Allah ne mafi sani. Sannan an so mutum in san samu ne ba mushakka, wato ba zai takura ba wajen shi ba nisa ya zo masallaci da kafa, domin shi ma yana da nashi wato ladar da wannan na musamman na zuwa masallaci da kafa nan, kamar yadda muka sani ko da sallar salatu kamsu salawat ne, in mutum gwargwadon nisan ka da masallaci da takun da za ka yi, gwargwadon yadda za a rinka rubuta maka lada, ana ɗaukaka darajar ka, ana shafe maka zunubinka da wannan takun da kake na zuwa masallaci. Sa'annan in san samu ne, in ka zo kar ka zo ka zo masallacin juma'a da lokaci can ka samu kujera a bayan masallaci ka zauna. In san samu ka zo sahun gaba, ka zo ka kusanci daidai kana sahun gaba, domin shi ma yana da babban lada. Sannan ana son mutumin da ya zo masallacin juma'a lokacin da liman yake kutuba ya yi shiru, cikakken shiru, ba muna shiru ba, cikakken shiru mutum ya saurari kutuba. Ba a son kai sahabbai ko motsi mai ƙarfi ba su fiye yi ba ba da lalura ba, saboda ba ta muhimmanci da manzon Allah ya yi na muhimmancin a yi shiru a wannan lokacin. Shi yasa ma har hadisi ya zo gaba da haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka ce da ɗan uwanka yi shiru, ka ga yana abin da ba mai kyau ba, kai wato annahi anil munkar da Allah ya umarni ku rinka da zamantowa masu umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. To kowanne kai a daidai lokacin sallar juma'a, lokacin liman yana hutuba, to manzon Allah ya ce mutum ya yi lagawa. Malamai suka ce wannan lagawan kuma, in aka ce lagawan, abin da ake nufi shine mutum ba za a ba shi ladan da ake ba wanda suka zo gwaban ladan juma'a ba, kai dai ya ba sauke farali, amma wannan ladan da ake ba masu juma'a na musamman shi ne shi. Don haka mu yi ƙoƙarin kiyaye wannan gaba, kar kullum mun zo masallaci mu zama mun rasa wannan ta hanyar abubuwan da muke yi. Ka zo masallaci kuma ba ka samu wannan ba, lalle ka yi hasara babba. Sa'annan yana da kyau abin da yake ya halasta ga mutumin da yake bai halasta ba ga mutumin da ya zo masallaci ya rinka ƙetare kafaɗun mutane yana wato ƙoƙarin sai ya zo gaba. In ka zo wajen da ka samu nan za ka zauna, kar ka yi ƙoƙari ka dada tsakanin mutane kana kutsawa. Manzon Allah ya ga wani ya haka ya ce tsaya tsaya tsaya, ai ka cutar da mutane ne, kyakkyawan hali game da haka. Da haka ba daidai ba ne ka zo ka ta ƙoƙarin a wato za su tsakanin mutane, sai dai su ma mutane in ka zo masallaci kar kowa ya zama da ya ga dama. In ka zo misali ka yi ƙoƙari ka shiga cikin sahu, ku zauna ta yadda ba ku daddare mutum yana hango ka kafa can a gaba, amma kun cike ba, a'a, ku ƙoƙari ku cike. Kuma kar mutum ya zo ya raba tsakanin mutane, ko da kusa da shi ne suna baya ya zo suna zaune kusa, ya yi ƙoƙarin sai ya buɗa sai ya zauna in ba da izinin sa ba. Wannan dama ko ba a masallaci ba haramun ne ka zo ka raba tsakanin mutane sai da izinin su. Su ma kuma kar su bar kafan, sai dai in ya ga kafan da faɗi alaman ba kuna zaune ne kun manne ba, to sai ya zo ya cike wannan kafa ba tare da ya takura kowa ba. Amma kuna zaune ya zo yana ƙoƙarin dole sai kuma matsa ya abu ba daidai ba ne. Mun gane ko? Don haka kuma yana daga cikin abin da ake so ranar juma'a mutum ya aikata, wato game da mutumin da in misali mutum ya zo da wuri sai bacci yana neman ya rinjaye shi ko gyangyaɗi, to ya halatta mutum ya canza waje domin kila ya ɗan samu jikin shi ya ɗan farfaɗo kar baccin ya rinjaye shi. Shi ma wannan ya halatta mutum ya aikata a lokacin da ya zo cikin masallaci. Sa'annan yana daga cikin abin da ya kamata mutum masallaci ya yi idan ya halarci sallar juma'a, to ana son in zai zo ya zo da cikakken tsafta, kar ya yadda ya zo da kaya mai datti ko kuma kayan da yake akwai wari a jiki. Misali mutum ko baka yake ko kuma ya yi wani aikin ƙarfi wanda duk ga datti nan a jikin shi, kar ka zo mutum ya sa kaya ya yi tsaftar shi, ka zo ka sa yana ƙyaran zama, yana jin zaman bai ji shi comfortable ba, bai ji shi ya yi daidai ba, ba daɗi. A'a, ka cutar da mutane. Shi musulunci la darara wa la dirar, ba cuta ba cutarwa. Kar ka zo masallaci kuma ka cutar da mutane. Ko ka yi aikin zufa ba ka yi wanka ba, ka zo duk zufa kana da ma mutane wari. A'a, duk ana son ka zo haka. Kuma wannan duk mutumin da shi ma ya sha wasu abubuwan da yake bakin shi zai yi wari, yasa aka ce kai asuwaki. To ko da ka yi asuwaki ka sha, ka ci ko ka sha, misali kamar masu shan sigari ko wani abu makamancin haka, da za ka zo mutum ne ya ji warin bai so ba, to ka cutar da shi. Domin manzon Allah Malamai sun yi kiyasan wannan akan tafarnuwa da albasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana duk mutumin da ya ci kada ya zo masallaci. Nan ba ana masa umarni a kullum ya ci ne kada ya zo masallaci ba, saboda ya aikata abin da bai cancanci ya zo masallaci ba. To kuma kowa an san muhimmancin abu masallaci, na haka dai ba daidai ba ne mutum ya zo da datti. Sannan har ila yau yana daga cikin abin da ya kamata mutum in ya zo masallacin Juma'a, to ana son ya zo masallacin, in ya zo bayan gaisuwar masallaci ta hiyatul masjid, to ana son in son samu ya ta nafili wato har zuwa lokacin da liman zai fito. Liman na fitowa ya hau kan mimbari sai ya dakatar da wannan nafilan da yake aikatawa. Sa'annan har ila yau wato bai kamata ga mutum musulmi ranar Juma'a ba bayan an yi kiran sallar Juma'a shigaltu da wani abu wanda ba ƙoƙarin zuwa masallacin Juma'a ba. Kiran sallah ne wanda liman zai hau mimbari, wanda in mutum ya aikata haka to lallai ya aikata haramun, ko kuma ya ce zai yi kasuwanci ko wani abu. Shi yasa ma malamai suke ganin kulla kasuwanci a irin wannan bata kullu ba. Wasu malamai suke ganin in ka kulla kasuwanci ko wani abu makamancin haka a lokacin da ai liman yake kan mimbari to bata kullu ba da sauransu. Da haka dai mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Sannan wato Juma'a ba wajibi ba ne akan mace da ƙaramin yaro da mara lafiya ko kuma wanda ma yake jinyar mara lafiya, wanda ba wanda kuma ya jinyar sa sai shi, to wannan ko matafiyi, duk wajibcin Juma'a ta faɗa a kansu. Sai dai in suna da halin sun ga za su zo sun yi, lallai sun kyautata, amma ba wajibi ba ne a kansu. Wannan shi ne dai a taƙaice kaɗan daga cikin wato ladubban ranar Juma'a da abin da ya ƙunshi shi sallar Juma'a, da fatan Allah zai sa mu kiyaye wannan. Shi yasa kuma yana daga cikin ladabin Juma'a, kamar yadda muka ce, duk mutumin da ya zo masallaci kar ya zauna can wajen da ya ga dama ba. Shi ana zuwa ka samu sallar Juma'a ne, ko kuma kowace sahu ma na sallah in sahu ya sadu da cikin masallaci. Daga lokacin da cikin masallaci ya cika, to nan ne haraba zai ɗau sunan masallaci. In haraba ta cika, nan ne wajen haraba zai ƙara zamantowa kana cikin masallaci. Kar ka zo kana can ka samu wata irin bishiya, kai kaɗai ku kan ku sallar ga cikin masallaci ko cikin jama'a ba ku ga abin nan ba. Gara wannan ka fi garanti ma kai sallar azahar ɗinka kai kaɗai, ka san ka yi sallar azahar. Domin ba a yin jam'i sai an haɗa sahu. Da haka ɗan uwa mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan, kar kullum mutum ka zo ka rinka hasarar wato abin da ka zo yi. الحمد لله الذي فضل من خلقه ما يشاء وجعل الجمعة أفضل أيام الأسبوع، كما بين نبيه صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله الذي يهدي إلى صراط مستقيم، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، الخطبة اليوم تتكلم في آداب الجمعة وحقوقها. أيها المسلم، لقد عني الإسلام عناية بالغة بأمر الجمعة. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وآبى الله الذين تشاغلوا عنها وآثروا التجارة عليها. قال سبحانه وتعالى: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. أيها الناس، هذا يوم من أيام أعيادنا الذي نفرح ونعبد الله فيه، وله فضائل كثيرة، ومن فضائلها قوله صلى الله عليه وسلم: إن في الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله فيها إلا أعطاه إياه. رواه النسائي وأحمد وصححه الألباني. ومنها من مات فيها، في حديث: ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله في فتنة القبر، كما أخرجه الترمذي وأحمد وصححه الألباني. وهناك أشياء ينبغي للمسلم أداؤها على سبيل الوجوب أو الندب. الأول: الإكثار من قراءة القرآن، لا سيما سورة الكهف، والذكر والدعاء والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الثاني: الغسل والسواك والتطيب ولبس الثياب ولبس أحسن الثياب ونتفها قبل الخروج إلى المسجد. الثالث: يندب العفو من الشعر وقصر الأظافر في يومها، ويندب أن يقرأ في صلاة صبحها سورتي السجدة والإنسان بعد الفاتحة. ويندب التبكير بالذهاب إلى المسجد لما في ذلك من أجر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح فكأنما قرب بيضة، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرن، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. رواه البخاري. وفي رواية: إذا جلس الإمام طووا الصحف وجاءوا يستمعون الذكر. التكبير تبدأ من الفجر أو طلوع الشمس أول وقت الضحى. إلى كل ذهب فريق من العلماء، والراجح والله أعلم أول وقت الضحى. ويستحب المشي إليها والقرب من الإمام والإنصات التامة للخطبة وعدم التشاغل بشيء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. قال العلماء: أي فلا ثواب الجمعة له. والثاني: ولا يجوز للمصلي أن يتخطى رقاب الناس لثبوت الحديث في النهي عن ذلك. والثاني: ويستحب لمن غلبه النعاس في مكان من المسجد أن يتحول إلى مكان غيره. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، من هذه الآداب والأحكام أيضا ينبغي للمصلي أن يحضر الجمعة متسخا أو رائحة غير طيبة، لنهي النبي صلى الله عليه وسلم لمن أكل ثوما أو بصلا أن يصلي في بيته. ولا ينبغي له أن يفرق بين اثنين إلا إذا كان بينهما أو كان بينها فرجة كافية لم يسداها. وينبغي له أن يجلسوا بحيث لا يتركون فرجة. ويستحب لمن أتى المسجد أن يصلي من النوافل ما شاء بعد تحية المسجد وقبل خروج الإمام لثبوت السنة أو على ذلك. وإذا أذن المؤذن للجمعة فليس للمسلم أن يشتغل بشيء غير الساعي إليها، فإن هذا حرام. أيها الناس، وليس الجمعة على المرأة والصبي والمسافر والمريض بواجب، ولهم أن يصلون الظهر إذا زالت الشمس، ويستحب أن يصلي ركعتين بعد الجمعة في البيت أو ركعة أو أربع ركعات لأنها سنة. يا معشر المسلمون، إذا أدى الإنسان الجمعة بآدابها وأركانها غفر الله له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. وفي رواية كانت كفارة لما بينه وبين الجمعة التي قبلها، وفي رواية بزيادة 3 أيام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والمغفرة. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم اشف مرضانا وارحمنا وارحم موتانا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم عليك بهذه العباد وولهم يا رب العالمين. اللهم عليك بالكفار والمنافقين والظالمين والفاسقين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اجعلنا من العالمين ومنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إلى صلاتكم يرحمكم الله.
To ga bayanin abin da ya shigo a asusun masallaci. Gina abin da ya shigo cikin masallaci an samu naira 76,000. Amma ga bayani kamar haka. Akwati an samu naira 17,000. Banki an samu 59,000. Wani bawan Allah ya sa naira 20,000. Wani shi ma ya sa kuɗinsa ya sa naira 30,000. Wani bawan Allah ya saba sa kuɗi naira 2,000 sati shi ma ya sa naira 5,000. Umar Abubakar ya sa naira 2,000. Aminu Atiku ya sa naira 2,000. Jimla shi da kama naira 10. Allah ya saka musu da alheri. Wanda suke so dukiya suke bayarwa na wannan masallaci, Allah ya saka musu da alheri. Mu da muke da bayarwa ba mu da shi ba mu samu ba, to Allah ya sa ana da hanyar shi. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, ga assistant ne shi nan, sannan Malam Musa Fiyako, Malam Aminu, kuma mai ajiyar kuɗa mai shi ayyuka sun mai yawa, sai ya ce ya ba su Jamilu, sai imam, shi ma imamun mu ne da nan, shi ne da farko imam ɗin mu, amma ya samu matsayi ya koma Abuja, yana Abuja ne yanzu.
Abuja kenan.
Eh, shi ne liman na Abuja a cikin. Yau baya cikin aiki, shi yasa yake nan. Muna maka barka da zuwa, kuma muna maka fatan alkhairi. Imam, ko kana da abin da zaka ce? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abin da zan faɗi guda biyu ne. Ɗaya, addu'a zan yi na fatan alkhairi ga shi Distinguished Senator da kuma ƙarfafa gwiwa akan dukkan wani abu na alkhairi da yake yi ma al'umma. To ya ƙara zage damtse ya ci gaba. Kusan shi ranka ya daɗe ka iya ƙoƙari ka ƙulla alaƙa da mutanen arziki. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da Allah yake nufansa da alkhairin shugaba, to yana ba shi mashawarta na gari. In ya manta za su tuna mai, in kuma ya tuna za su agaza mai wajen zartar da wannan abun alkhairi. To haka akasin haka, in ba na gari ba ne, in ya manta ba za su tuna mai ba, in kuma ya ma tuna ba Za su taimaka mai wajen zartar da wannan abin alkhairi. To sannan kuma uwa uba abu ɗaya shi ne maganar kullum mu malamai muna ba da muhimmanci gaskiya kan
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya ba mu wannan zama da za a kafa wannan zumunci. Zumunci, Allah ya sa mana albarka. Ni ma ɗan gidan ma malantaka ne.
Shi yasa ne magana ne ma. Gida ne sosai.
Duk abin da mun tarbiyyar da mun taso shi mun shi. Kuma muna fatan jikokin mu masu ɗauko da wannan. Kamar da kai ka faɗa ne. A rayuwa na duk abin da zan yi ma na samu na san Allah ne. In ban samu ba na san ko da ma ba na yi. Saboda Allah ya mu abubuwan da ban taɓa zata ba ma. To wanda kuma ni buri na a rayuwa shine ga ci gaban al'umma.
Alhamdulillah.
Dan dalilin ma ne sa na shiga siyasa. Dan ci gaban al'umma na. Irin abubuwan da muke ko in ka shiga siyasa ma ba ka samu irin wannan matsayi. Amma in ka bar duniya ne za a tuna da kai? Kwaɗayi na kenan. Me za a tuna da wannan bawan Allah, me mai jama'a shi? To abubuwan da muka to shi yasa muka samu makiya ma, saboda su wanda su tunanin su zo su ɗiba kayan al'umma ne, sun zo sun ga kalan mutane abin nan, to kuma su ba su iya fitarwa ba. To ka.